Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkamu da warhaka, sannan da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Shari'a da Rayuwa. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma shirin yana kawo muku tambayoyi ɗaya bayan ɗaya domin miƙa su ga malam ya yi mana bita tare da amsa mana kan wasu batutuwa da suka shafi wato shari'a da rayuwa. To a daidai wannan lokaci ma a cikin shirin muna tare da Malam Abdulsamad Filin Bugu, wanda shine malamin da muke gabatar da wannan shiri tare, wanda yake amsa mana muhimman tambayoyi a cikin wannan shiri mai albarka. Kuma kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, masu kallo da sauraronmu, akwai tambayoyi ɗaiɗai har 14 a cikin wannan zaure kuma a cikin wannan shiri, wanda bayan Allah daga jihohi daban-daban suka aiko mana. Amma kafin mu shiga cikin shirin, masu kallo da sauraronmu, bari mu je ga wato malam mai barka da shigowa wannan zaure tare da buƙatar yi mana takaddima ko maƙaddima a cikin wannan shiri kafin mu ɗora. Malam, barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci.
Barka ka dai. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga masu kallo da sauraron mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Ga masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin. Malam, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Barka ka dai.
Na'am. To malam, kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin, duk da cewa a waɗannan tambayoyi na yau a wasu bayan Allah ne daga jihohi da kuma nan babban birnin tarayya Abuja suka aiko mana, wanda za mu fara da tambaya ta farko wanda take bayyana cewa, Assalamu alaikum malam. Muna yawan jin malamai suna ambatan wato maqasid shari'a, manufofin shari'a a musulunci. Shin me hakan yake nufi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اغفر لنا ولشيخنا شيخ عبد الصمد حبيب الله ونور قبره واجعل له لسان صدق في الآخرين. وبعد. To wannan tambaya ta maƙasidin shari'a, wato ita dokoki ko hukunce-hukuncen da Allah jalla wa'ala ya sanya wa bayansa suna da wasu wato manufofi da hikimomi da Allah ya sanya musu. Babbar hikimar ita ce abin da ya zo a ayar Alkur'ani da Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma aiko ka ba face don ka zamanto rahama ko dalilin rahama ga dukkanin
mabiyanka,
talikai gabaki ɗaya. To shine wato malaman fiƙihu dubi da wannan ayar da kuma ainihin shi kansa manufofin addini da ainihin abin da Kur'ani ya ƙunsa suka fito da waɗannan ainihin wato me kacokam ainihin amfanin ko manufar addini a tsakankanin mutane. To shine wato shi addini ya zo ne ya kawo ainihin wato alheri ga mutane kuma ya kawar da ainihin cuta ko sharri daga mutane. Yanzu misali in ka dubi ai kamar hukunce-hukuncen da ke zuwa a cikin shari'a, ai babu wani hukunci face akwai ainihin wato hikimar da ke tare da wannan hukunci. Yanzu misali, ai shari'a ta hana ainihin ta hukunta mai yin sata. Ai ba wadan kawai ainihin wato a hukuntar da shi ainihin ɓarawo ba ne kawai. A'a, don a kare dukiyar mutane, a hana yin sata. To yanzu kazalika shari'a ta yi umarni da tsaye da gaskiya da amana. Ba don komi ba, saboda da shi ne ake samun zaman lafiya kuma da ainihin Kare dukiyoyin mutane. To kaga wannan su ne ainihin wato ainihin hikimar da ke cikin ainihin wato hukunce-hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala.
To, malam, a kasan wannan tambaya da wato Malam Musa Kano ya aiko wanda yanzu ka amsa, za mu so a faɗaɗa ta domin mutane su fahimci a hukunce-hukuncen ko ƙa'idoji da shari'a ta gindaya dangane da wannan kalma ta wato muqasid Na'am, saboda kaga ka kawo misali guda ɗaya na sata, idan kai akwai hukunci ana datse ma hannu ne, wanda kuma yana da manufa da asali a shari'ar musulunci, saboda kar ka in an datse wannan hannun da wani hannu za ka ƙara zuwa ka ɗauki wannan abin da ka ɗauka misali.
shari'a. Eh, wato kan a zo kan zancen datse hannu. Datse hannu fa wato ana zancen wato in an zo za a yi wa mutum wato Eh, hukunci kenan na abin nan.
hukunci.
Amma kan fa a kai ga haka fa akwai sharaɗa da dama. Akwai sharaɗa gaskiya. Yanzu misali, towa kai da ka to ɗinnan sai ka manta da wayarka a wajen alwala a ƙasa. Sai wani ya ɗauke wayar. To kaga yanzu in an kama wannan babu wani zancen a yi masa wani hukuncin wai a sabida me? Na ɗaya, na farko kai ba ɓoye wayar ka kai ba. Kaga kai ma ka yi sakaci. Ka fahimta? So ita shari'a na farko ya zamanto kai kake da mallakin wayan, na biyu ya zamanto kuma ainihin wayan nan a ɓoye take aka zo aka a killace take aka je. To duk wannan suna daga cikin sharaɗan da shari'a, shi kansa wanda ya yi satar me matsayinsa, mai lafiya ne ko mara lafiya, me economic situation ɗinsa me. So kaga duk waɗannan sai shari'a ta duba kan a zancen a ce a yi zancen wai Yawwa.
yanke hannu.
To amma akwai ta'azir da ake ana, akwai jan kunne da ake kan a kai ga haka. Abin sai ya tsananta kenan ake zuwa ga yanke hannu. Kamar misali wanda ya zo ya kisa wajen abin nan, kaga to ka kisan rai kenan, ko kuma ya raunata mai dukiya, to kaga wannan kaga ya illata, to nan ne ake zancen wai kaiwa ga haka. To ita shari'a gaskiya kan a kai ga zancen abin da ake cewa haddi, gaskiya sai sharuɗin suna da yawa.
Na'am. To, malam, bari mu je ga tambayar mu ta biyu wanda ta fito ne daga hannun wato Hajiya Amina da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda ta bayyana cewa shin malam, musulunci addini ne mai tsauri kamar yadda wasu ke nunawa?
Wato shi addinin musulunci kamar da muka faɗa a gabatarwa cewa ita wato rahama yake nufi ga mutane. Annabi yana cewa inna dina yusr. Ya ce kaga wannan addinin sauƙi ne da shi. Kuma yana cewa yassiru wala tu'assiru. Wato ku sauƙaƙa wa mutane, kada ku tsananta a wannan abin. Yana cewa kuma bashiru wala tunaffir, kuma mutane bushara, kada ku kori mutane daga wannan addini. To kaga me ake nufi shine duk abin da yanzu idan zaka yi wa'azi, ya zamanto kana yi ne da hikima da jan hankalin mutane. Ba kullum azabar Allah, ka faɗa wa mutane rahamarsa. Shine Allah ya ce, annabi ya ce ku yi wa mutane bishara, kada ku tsananta ku zo kuma kuna koran mutane daga wannan addini. Idan zaka koya wa ɗanka addini, ka koyar da shi cikin rahama da ƙauna, ya zamanto zai sha'awar addinin, ba ta hanyar tsanani ba da duka da waye-waye. To ka gani, saboda shi mutum da kaga Allah ya halicce shi, Allah ya ce mutum mai rauni ne, mutum mai rauni ne. Shi sa wani lokacin kuntatawa yakan sa abu kuma ya gallabi mutane. Shi ne annabi ya ce wannan addinin fa sauƙi yake nufi da abin nan. Ma anzalna alaikal qur'an litashqa.
Ba an saukar maka da wannan Alkur'anin ba ne domin ka wahala. Annabi ya ce to ku sauƙaƙa wa mutane. To shi sa duk abin da za mu yi na mu bashi fuskar rahama kamar yadda yake, tunda asalin su kenan.
Eh. Na'am. To malam, bari mu je ga tambaya ta uku wadda ta fito daga hannun wato Malam Idris da ke jihar Kaduna, inda ya bayyana cewa malam, menene Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar game da sauƙaƙa wa mutane ibada? Sauƙaƙa wa mutane ibada.
Wato game da sauƙin ibada kamar yadda muka kawo waɗannan ayoyin. Wato in ka lura zancen kuma ma kamar ma wannan da ke tambayar sauƙin addini. Wato in ka dubi yanzu misali, idan mutum yau ya tashi baya da lafiya ko a'a tafiya ta kama shi. Kaga idan watan azumi ne, akwai ruksa da Allah ya kawo, aka ce to ka ajiye azumi. Sallah ma yanzu idan baka iya yi a tsaye, Allah ce yadda kake, yanayin da kake ciki ka yi sallah a ciki. A kwance kake, a kishingide kake, a zaune kake, duk za ka iya yin sallah, amma duk baka yi wannan kai addu'a kawai. To kaga duk waɗannan sauƙi ne da Allah ya kawo don ya sauƙaƙa wa mutane wajen wannan bautar, wajen ainihin wato godiya ga Allah. In ma ka kai yanayin da baka iya sallah ma an ɗauke maka. To kaga shi sauƙin yanzu mara lafiya wanda ya samu kamar taɓa hankali, kaga an ɗauke masa abin nan. To kaga to haka rukhsa rukhsa za ka samu addini daban-daban daban-daban wanda addini ya zo da shi. Annabi ke cewa ku sauƙaƙa a cikin wannan addini, kada ku ƙuntata wa mutane. A cikin wani hadisin kuma yake cewa lan yashadda dina ahadin illa galab. Duk wanda ya tsananta a cikin wannan addinin, addinin zai gallabe shi gaskiya. To shi sa shi addini sauƙi yake nufi ga mutane, ba ainihin ƙuncewa.
Na'am. To, malam, game da wannan sauƙaƙa ibada da Malam Idris ya aiko daga jihar Kaduna, shin a kowane ibada ko kowane abu a cikin addini ana nufin cewa ba a tsawwala ba wajen aiwatar da shi, misali zakka, azumi, sallah, zuwa hajji idan Allah ya hore ma abin zuwa hajji, kamar yanka na
layya.
Layya da dai sauran wasu batutuwa da suka shafi shari'a a addinin musulunci da kuma ibadu da muke aiwatarwa a addinin musulunci, kasancewar duk waɗannan abubuwa da muka lissafo ibada ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda idan ka yi kana da lada, wanda kuma idan baka yi ba akwai Zunubin da za a kama ka da shi.
zunubi. Mu ɗauki kowanne. Wato in ka dubi kamar sallah misali, kamar yadda muka ambata, wato the golden rule ɗin gaba ɗaya shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Allah baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. To kaga yanzu kamar yadda muka bayyana game da sallah, sallah yanzu misali idan kai matafi ne, an sauƙe maka, an ce ka rage ainihin rakawoyin sallah ƙasar ki. Idan kai mara lafiya ne yanzu, rashin lafiyar naka ya kai ka ga ba za ka iya tashi ba, ka yi a yanayinka da kake na zaune, ka yi ishara ka yi sallarka. Idan yanzu kana cikin jirgin sama ne, za ka yi tafiya, za ka je America, wajen tafiyan awa 12, a kan kujeranka ka yi ishara ka yi sallah. To mun magana akan a zaune ko a kishingide ko a kwance. To kuma a halin tafiya kana kan abin hawa, za ka iya sallah. Sallah ba wani abu ne, wato tuna Allah ne. Ya zamanto da'iman mutum, Allah yana cewa waskurullaha kasiran la'allakum tuflihu. Ku zamanto masu kawo Allah yau yau, duk wani abin da za ku yi ya zamanto kuna tare da Allah, kuna kawo Allah a cikin lamarin.
To mu zo kan shi azumi.
Malam, kafin ka yi nisa, mutane za su so su jan menene ake nufi da ishara. Da yawa kilan ba su fahimci.
To yanzu misali idan a zaune kake, za ka yi takbiratul ihram a zaune kake, ba haka za ka yi kai Allahu akbar ba, kai ma za ka yi abin nan ne, ɗora hannu ne kuma ba za ka yi ba, kai fatihan ka, kai abin nan. Idan za ka yi ruku'u ka ɗan yi haka, ita sujadan kuma tafi ruku'i kai da to haka shine ishara da za ka yi.
Wato siffanta abubuwan da za ka iya yi kamar kana da ƙoshin lafiya kenan.
Exactly. A sallar. Idan hakan ya samu. Idan bai samu ba, za ka yi addu'a, ka yi normal, kai fatan ka kai komai ma abin nan. To haka shi lamarin Ubangiji yake. Saboda innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. To Allah ya san niyyarka kuma ya san halin da kake ciki. Kuma halin da kake ciki ba za ka iya yin sallan ba ma, an baka ladan sallah. Saboda kana da niyyar sallar, babu halin yi.
Babu halin yi, na'am.
To amma halin ma an sauƙe maka duk yadda kake kai. Yanzu ko da bindiga ake tsaye a kanka, ai za ka iya kawo addu'ar sallar a kanka. Shine a case ɗinmu na lauyoyi, wani fasihin alkali yake cewa, ya ce ai ko shaidan bai san abin da ke cikin zuciyar mutum ba. Ballantana wani wanda ya zo yake so ya tursasa ka kai wani abu. Ko shaidan bai san abin da ke cikin zuciyar mutum. To kaji. To mu zo ga azumi. Aka ce maka idan yau baka da lafiya a azumi, ka ciyar. Mace tana da ciki zai wahar da ita ko kuma ɗanta, ita ma ta haƙura ta ciyar. Shayarwa take yi, ta ciyar. Kana cikin hali ne na tafiya, ka yanke azumin sai ka isa. Ya so bayan azumi ka daidai ranakun da ka sha ka Karama.
karama.
To sai zakka.
Kafin mu je na malam.
To.
Shi wannan ramako na azumi, shin misali an ce a ciyar idan ba za ka iya rama ko kuma ya yi yawan da ba zai ramaku ba, za ka iya ciyarwa misali. To ciyarwar duk kwana ɗaya za ka bayar da kwano ɗaya kwatankwacin da mutum zai ƙoshi ne, ko kuma a'a da safe za ka bayar da kwano ɗaya, da la'asar za ka bayar da kwano ɗaya, da daddare za ka bayar da kwano ɗaya?
Daidai abincin da mutum zai ci sau ɗaya.
Sau ɗaya, na'am, masha Allah.
Ake bayar.
Na'am.
Saboda ai ka san watan azumi, ai kusan yawanci abincin buɗe baki ma ake zance. To amma idan Allah ya sare maka, za ka iya ba da abin nan idan ka kyautata Allah, Allah zai kyautata maka. Yanzu misali za ka yi kintatawa da kuɗi, yanzu misali ka ce abinci nawa ake sayarwa yanzu a garin nan, in ka bai mutum kusan 2,000 ai ya ishe shi cin abinci. Indai ba a Maitama yake ba. To abinci dai ordinary person 2,000 ya ishe. To sai ka ba da 5,000, ka lissafa iyakacin ranakun da ka sha wanda za ka ramuwa ke kanka. Ayyana a ce 10 ka sha ko 10 ta sha. To sai ka ayyana 5,000 ɗin nan so 10, sai ka baiwa wani. To kaga ka ciyar da kenan kwana 10, ai ciyarwa na kwana 10, kuma ka kyautata. A maimakon a yi zancen ko gero ko wani abu, mutum zai iya sayan shinkafa 50,000 ma, makwaɗaici ne har basmati zai iya siya. Sannan zai iya sayan kaza ma ya kai gidansa. Kaga su sallah kenan. Sai bayan sai zakka. Zakka daman sai mutumin da yake da dukiyar da ta kai nisabi da kuma ta shekara. To kaga ake wani zancen zakka wannan na mai hali. Akwai maganganu da yawa kan zakka yanzu wanda yake yanzu ba hurumansa ba ne. Yawwa, yanzu misali kaga zakka kusan abu ne da aka saukar da aya akan zakka, khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. To Shi fa zakka fa ba wai ana yin sa ba ne don raɗin kan mutum, a'a. Kan ka lura ai ko lokacin abin nan farkon musulunci, waɗanda ba su biya zakka ba ai zuwa ake a karɓo tilas, saboda haƙƙi ne na al'umma. Kamar modern taxation ne wanda ke da shi ake gudanar da rayuwar al'umma. Yau Najeriya nan, titunan nan da ake yi da waye da me ake yi, duk da tax ake yi. Duk wani abin da ya gani, duk wani kuɗin shigan da gwamnati ke da shi tax ne. To idan babu shi kuma babu gwamnati. To shi sa ake karɓar zakka. Isa idan kana da halin biyan zakka, a to yanzu zaman lafiyan da kake yi kyauta ne? Akwai abin da yake kyauta a bayan ƙasa? Babu shi. Babu shi. Yanzu tsaron nan da muke, ba akwai wanda ke tsayuwa a kansa ma? Babu. 'Yan sanda kyauta suke yi aiki? 'Yan DSS kyauta suke yi? 'Yan NIA kyauta suke yi? Biyan su ake yi da kuɗin al'umma. Albashin kama man an cire zakka, an cire tax, ni ma na an cire. Abin ma da zaka je ka siya a Sahad yanzu akwai value added tax. Ta akwai abin nan da ake cirewa saboda ne a samu kuɗin wato ainihin gudanar da lamarin gwamnati. To haka shi sa zakka fa ba wai abin nan ba ne, tilan ne gaskiya.
To malam, bari mu je ga tambaya.
Mun yi zakka ko sai aikin hajji. Don mutum faya wannan. Shi kuma aikin hajji man istata ilaihi sabil, sai wanda yake cikin hali na ƙoshin lafiya, saboda it's a physical abu, yana buƙatar ya zamanto kana da ƙoshin lafiya, baya ga haka kuma kana da hali. Wannan halin kuma ya kamata mu ɗan fayyace wa mutane, ba wai dukiyar ka cokan za ka tattara ka tafi aikin hajji ba ka bar iyalinka cikin yunwa. Wannan ba shine halin aikin hajji ba gaskiya. Idan ba ka da halin da za ka ajiye wa iyalinka abin da za su ci haka je ka dawo, kai fa aikin hajji bai hau kanka ba gaskiya. Addini ba ya zo ba ne ya talatar da mutane. Allah ya san cewa shi aikin haji na wanda yake da hali ne. Kada ka matsa ka ce dole za ka kuntata wa iyalinka ko kanka ka ce wai lallai sai ka tafi. Addini yana da yawa, idan baka iya kayi wani ba, wani za ka iya yi. Yanzu ka ayyana yanzu kuɗin da kake da shi shikenan, kana da zaɓi in ma ka biya wa ɗanka kuɗi ya tafi jami'a ko kuwa ka tafi aikin haji. Wanda ka biya ɗanka ya tafi jami'a, sabida me? Sabida wannan shine zai zamanto ainihin future ɗin ɗanka.
Kuma za ta iya yiwa ɗan ya biya ma da kai da shi A nan gaba.
nan gaba. Nan gaba. Amma bai biya ba, ai Allah ya san niyyarka. Kuma shi ai akwai abin da yake fard ain, akwai kuma abin da yake wato fard kifaya. Ko da ke duk wannan fard ain ne, amma dole sai ya zamanto kana da hali. Akwai ai ciyarwa da za ka wa iyalinka shine gaba da komai. To shi kuma ilmantarwa yana daga cikin ciyarwa da aka ɗora wa ainihin magidanci. To kaga, to shi sa wannan duk ruksa ne da musulunci ya zo da su, wanda yake ya kamata mu rungume su.
Masha Allah. To, Alan, za mu je ga tambayar mu ta huɗu. Tambayar mu ta huɗu ta fito ne daga wani bawan Allah wanda a ɗan jihar Plateau ne, shi ne ya turo da wannan tambaya, amma bai sanya sunansa ba, kawai ya ce bawan Allah. Tambayar take cewa, don Allah a yi min bayanin alherin da musulunci ya kawo da kuma sherin da ya kawar.
Shi wato shari'a babban abin da ya zo da shi shine me suke ce su malam fiqh suka ce shine wato jalbul masalih, wato kawo alheri da tabbatar da maslahohi na al'umma, da kuma dar'ul mafasid, wato kawar da ainihin wato barna da cuta da sharri.
Da fitintunu.
To duk wani abin da zai kawo alheri, shari'a tana rungumarsa. To haka kuma shari'a tana ƙoƙari ta kore duk wani abin da zai kawo ainihin Sharri ga al'umma. Kamar yadda wato muka faɗa a baya cewa Allah na cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mu aiko ka ba face ka zamanto rahama ga talikai. Wato shi shari'a abin da yake nufi wato rahama da adalci da jin kai ga mutane. Yasa duk wani abin da zai kai su ga wannan, wato shari'a tana marhaba da shi. Yanzu misali, yanzu dubi ainihin wato shi maƙasidin shari'an nan da ake magana. Ai su malaman fiqhu sun su kamar su Imam Shatibi da su Imam Al-Ghazali sun kasa shi wajen kashi biyar. Da farko sun ce akwai hifzuddin, wato kare ainihin wato addinin mutane, wato yanayin rayuwar mutane. Addini yana nufi ainihin wato yanayin rayuwar mutane, ko ba gaskiya ba? To sai kuma akwai hizbun nafs, wato kare rayukan mutane. Kamar zancen addini, mu a gunmu inna dina inda Allah al-islam, ko ba gaskiya? Ta wannan hanyar za a ga ake kakkafa makarantun islamiyya da kuma ake tarbiyyantar da mutane ta hanyar kafafe daban-daban na yada ainihin wato wa'azuzzuka da sauransu, don a tarbiyyantar da mutane akan wannan yanayi na rayuwar ko hanyar rayuwa. To sai kuma ainihin wato shi hifzin nafs, wato kare rayukan mutane, inda Allah yake cewa, wannan yake cewa wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada wato ka kashe rai wadda Allah ya tsarkaka. Don duk ran da kake gani Allah ya tsarkaka ta. Duk wani rai mai tsarki ne. To shine Allah ya ce kada ka kashe wata rai wadda Allah ya tsarkaka face ta hanyar doka. Sai idan ya kashe wani ne aka yi masa hukunci, to kaga wannan hukuncin doka ya hau kansa. To baya ga haka musulunci ya haramta kisan kai. To baya ga akwai kuma hifzul aql, wato kare ainihin wato kwakwalen mutane. Mutane ya zamanto ba sa yin maye, ba sa shaye-shaye. Yanzu kaga ai babban musiba ce a ce al'umma ana samun wannan matsalar na shaye-shaye da maye da sauransu. Shine Alkur'ani yake cewa innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Alkur'ani ya haramta ainihin wato shan giya. To a ƙarƙashin shan giya shine aka yi ƙiyasi kuma aka haɗa da duk wani abu mai sa maye, zai sa mutum ya fita daga hayyacinsa. Don shi mutum bambancinsa da dabba ai hankali. Don ka gusar da hankalin ko me kenan aka yi? To kaga sai rinka abu kamar dabba. To kaga ya zamanto mutuncin da darajar da Allah ya bashi ta hankali kaga babu ta, an ɗauke kenan. Shi yasa musulunci ya zo da kare ainihin wato ainihin hankalin mutane. To kuma akwai kuma kamar hifzul nasl, kare zuri'a, tsatson mutane. Kada ya zamanto yara a gari ba su san iyayensu ba. To shi sa musulunci ke tarbiyyantar da mutane zuwa yin aure da tarbiyyan yara da tarbiyyan iyali. To kuma akwai hifzul mal, wato kare dukiyoyin mutane, inda Allah yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ya zamanto kuna mu'amala ta cutar juna a tsakaninku. Kaga duk waɗannan su ne ainihin wato daga ainihin su ne ainihin maƙasidin shari'a da ake ce musu daruriyatul Daruriyatul hams, wato ainihin wato bukatu guda biyar wanda yake duk mutum ya sifantu da su. To abubuwan da ainihin wato ita shari'a take karewa shine babban manufofin shari'a, ta kare waɗannan bukatu na mutane wanda yake daruriyat, wato larura ne wanda ke kowa yana da ita.
To malam, za mu je ga tambaya ta gaba, ita ce tambaya ta biyar wanda ta fito daga hannun Hajiya Zainab da ke jihar Kanon Dabo. Ta ce, malam, waɗanne manyan abubuwa ne shari'ar Musulunci ta zo kuma ta kare su?
To ai ka kusa da malam masallaci muka su waɗannan manufofin guda biyar su muka gabatar yanzu. Waɗannan su ne ainihin daruriyatul hamsa da muka gabatar. Su ne mai hifzuddin, kare addini, hifzul nafs, wato kare rayukan mutane, da hifzul aql, wato kare ainihin wato hankulan mutane ta hanyar haramta shaye-shaye, shan giya da ƙwayoyi da sauransu wanda za su gusar da hankalin mutum. Sai kuma hifzul nasl, wato ainihin wato zuri'a. Wato shari'a ta zo da kare ainihin wato tsatson mutane, zamanto yaran da za a haifa a al'umma yara ne da za a haife su a cikin tarbiyya a gida da uwa da uba, da zamanto an ba su tarbiyya daidai da koyarwar ainihin addinin Musulunci. Kuma baya ga haka akwai hifzul mal, wanda yake ya zamanto akwai private property, mutane suna da wato haƙƙin wato dukiyoyinsu. Hukuma za ta kare dukiyar kowa, ba dama ka hana mutum dukiyarsa. Dole hukuma za ta sanya 'yan sanda da kotuna da ma'aikatan tsaro don a tsare ainihin dukiyoyin mutane.
To masu kallo da sauraron mu, saboda yanayi na lokaci, a daidai wannan tambaya ne za mu je hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri. Idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Ina al'ummar Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Ta masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Shari'a da Rayuwa ne ke zuwa muku daga nan sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna tattaunawa ne kan tambayoyin da ku masu kallo da sauraron mu kuka aiko mana daga jihohi daban-daban domin faɗakar da ku da kuma wato a ƙarin haske kan batutuwan da kuka aiko cewa a amsa muku a cikin wannan shiri, domin dai mutane su zama ala basiratin a koda yaushe. Yanzu za mu koma cikin shirin. Malam, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Na'am. To malam, kai tsaye saboda yanayi na lokaci a gurguje za mu ɗora a cikin shirin. Tambaya ta shida ta fito ne daga hannun Malam Suleiman daga Zaria ta jihar Kaduna, inda Malam Suleiman ke bayyana cewa, Malam, me yasa kare addini ya zo a farko cikin manufofin shari'a? Shin rayuwa da dukiyoyi ba su da mahimmanci ne ga ɗan adam?
To madalla takwarana Malam Suleiman da ya mana wannan tambayar daga Zaria. Wato ita shari'a tana girmama ainihin dukiya da ainihin wato dukiya da me ce?
Rayuwa.
Da rayuwa. Ainihin. To amma dukkaninsu suna tafiya ne akan tarbiyyar addini. Isa addini ya zo daga farko. Shi musulunci abin da yake so shine ya tarbiyyantar da mutane a bisa ainihin wato addini. To kaga da ita kanta dukiya da rayuwar ai gaba ɗayansu ana gudanar da su ne akan tarbiyya ta addini. Shine zamanto addini a kansa shine wato ainihin kulliyatul kubra. Wato shine a gaba, shine ainihin wato ya tattara duk waɗannan ainihin ni'imomin da muke magana na rayuwa da na dukiya da sauransu. Duk ana tafi da su ne akan ainihin addini.
Na'am.
To shi sa addini yake shine ainihin Shine kan gaba, shine na farko a cikin waɗannan wanda su malaman fiƙihu suka ainihin wato fitar da su a cikin wato shari'a ta musulunci.
kan gaba. Na'am. Kuma malama, idan zan iya tuna, akwai ayar Alƙur'ani da take bayyana cewa an halarci mutum ne da aljan
domin su bauta wa mutum, su bauta wa Allah. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To kaga to komai akan tarbiyyar addini ake tafi da shi, saboda me shi musulmi ya fawwalar da ainihin wato ainihin gaba ɗaya rayuwar shi zuwa ga Allah. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Na'am.
Ka ce lallai inna salati, lallai salloli da nake, sallar da nake, inna wa nusuki, da layyar da nake, da yanke yanke da nake na sadaka, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da duk na Allah ne, duk Allah nake wa. To kaga shi wannan shine ainihin rayuwar musulmi. Ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kafa. Ya ce ku shiga wannan addinin na musulunci. Allah ya ce ku shige shi da zuciya ɗaya. Wasu kuma sukan fassara ku shiga gabaki ɗaya. To amma abin nufi ku shiga da zuciya ɗaya, kada ku rarraba zuciyarku.
Na'am. Na'am. To malam, za mu je ga tambaya ta bakwai. Tambaya ta bakwai ta fito daga wato malama ko Hajiya Fatima daga jihar Kaduna, inda ta bayyana cewa malam, menene matsayin musulunci game da kashe-kashe da ta'addanci da kuma rashin tsaro?
Menene wani tambayar?
Na'am. Ta ce malam, menene matsayin musulunci game da kashe-kashe na ta'addanci da kuma rashin tsaro?
Wato matsayin musulunci shine ya hana. Wato in ka lura akwai ayar da Allah yake cewa wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe ran da Allah ya tsarkake. Duk rai Allah ya tsarkake ta. Ko dabba yau idan ba amfani za ka yi da namanta ba, ba hana ka kashe ta ba. Sai idan wato ci za ka yi. To ko wajen wato yankan dabbar ma, annabi ya ce inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay. Allah ya sanya kyautayi a cikin komai. Fa idza zabahtum fa aslihu dhabha. Idan za ku yanka, ku kyautata abin yankan ku, saboda kada a wahar da ita dabbar.
Wato tausayi dai.
Tausayi.
Samar da tausayi.
Ku tausayawa dabbar, kada ta wahala wajen yanka. To ka gani. To Allah, to kuma a wannan ayar da Allah ke cewa wa man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Wannan ayar da bayan Allah ya kawo hikayar abin nan ƴaƴan Annabi Adam alayhi salam wanda kansa aka shine yace min ajli zalika katabna ala bani Isra'il. Yace saboda wannan zaluncin muka Muka hukunta bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafs, duk wanda ya kashe rai ba tare da ta yi kisan kai ba, aw fasadin fil ard, ko ya zamanto yana wanzar da barna a bayan ƙasa, fa ka'annama qatala nasa jami'a, tamfar kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Wa man ahyaha, kuma wanda ya taimaka wajen ceto rai, fa ka'annama ahyan nasa jami'a, kamar ya ceci rayukan. Saboda duk mutumin da ka gani wata duniya ce guda. A to yanzu misali, wannan ni'imar da muke ciki yanzu ta musulunci, ba mutum ɗaya ba ne ya kawo, ba ta hanyar mutum ɗaya ba ne, ta hanyar mutum ɗaya ne. Duk wannan ni'imar da baiwar da muke da ita ta addini da muke tinƙaho da shi, kaga ta hanyar mutum ɗaya ne. To yanzu misali, ƙirƙire-ƙirƙiren nan da ake yi, ba mutum ba ne yake kawo ya sauƙaƙa rayuwar mutane. To kaga kowane mutum, wa ma halaka Allah samawati wal ard illa bil haqq. Duk wani abin da ka gani a doron ƙasa yana da amfaninsa. Ballantana ma a zancen mutum. Duk mutumin da ka gani akwai dalilin halittarsa. Sai dai yawan mutane har su yi rayuwar har su mutu ba su san dalilin da yasa aka halicce su, saboda ba su nema ba. Sai da duk mutumin da ka gani yanzu, ilimi shine yake mai da kai mutum. Idan babu ilimi, babu mutum. Yanzu matsalar da muke ciki na wahalhalun rayuwa da mai duk suna da alaƙa ne da rashin ilimi. Babu tarbiyyar da ta kai ilimi. To ka gani. To shi sa musulunci wannan kashe-kashen da abin nan yana tir da su, kuma ya ɗora wa duk wani mutum, ba ma musulmi kawai ba, kowa alhakin wato ya tsaya tsayin daka don a samu zaman lafiya. Don akan zaman lafiya na yake ɗora komai.
To Malam, za mu je ga tambaya ta takwas. Tambaya ta takwas ta fito ne daga Malam Abdullahi daga jihar Sokoto. Ya ce, Malam, shin musulunci ko kuma ilimi yana daga cikin manufofin shari'ar musulunci?
Tabbas. Wato mun lura ai farkon ainihin wato wahayin da ya zo a jamhur malamai akan suka tafi akai shine ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. To yanzu in aka yi zancen hankali, akal, ai zancen ilimi ake. Saboda shi ilimi ayan hawan hawa ne. Da ilimi da tarbiyya ai tun a gida ake fara koyon su. Iya ilimin gidanku, iya da tarbiyyar gidanku, da irin wannan tarbiyyar
za ka tashi.
Za ka taso. Ko ba gaskiya? To shine, to ilimi shine wato farkon shi kansa addinin nan ilimi ne. Saboda ba da ilimi ba ka san shi ba. Shi farkon abin da aka ɗora mutum shine ya san ilimin kansa da na ubangijinsa. To in ka lura kuma ai babu abu mai daraja a wani al'ummar sama da ilimi da mai ilimi. Allah yana cewa wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Duk wanda aka baiwa ilimi ko hikima, wanda yake a cikin ilimi ake samunsa, Allah ya ce to an bashi alheri mai ɗimbin yawa, an masa babban gata. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa talabal ilm faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi Wajibi ne ga dukkan musulmi da musulma.
ya zama wajibi.
Kuma a wani hadisin ya ce duk wanda ya bar gidansa da zummar neman ilimi, mai shi yana kan jihadi ne akan kan jihadi ne a tafarkin Allah har da ya dawo. Duk wanda ya fita neman ilimi ya mutu, ya mutu a simata, ya yi jihadi.
To haka ya yi shahada wato. To kaga muhimmancin wato shi ilimi a musulunci.
To malam, tambaya ta tara take bayyana cewa wadda ta fito daga wato hannun Hajiya Maryam da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda take bayyana cewa malam, yanzu ana yawan samun rikice-rikicen iyali da lalacewar tarbiyya. Ta yaya musulunci ke kare iyali da kuma zuri'a baki ɗaya?
To kan mu kai wannan, akwai wata ayar da na tuna da Allah yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Yace waɗanda ke jin nauyi wato darajar Ubangiji babu kamar wato masu ilimi. Saboda su suka san Allah, su suka san girman Allah. Ko ka gani. To game da ainihin wato matsalar da ake samu ta tarbiyya da abin nan, wato ai mun kawo zancen abin nan hifzin nasl, wato kare ainihin daga cikin maƙasidin shari'a, kare ainihin wato zuri'a. Wato musulunci ya zo da kamar da Allah ke cewa wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Yace yana daga cikin ayoyin Allah da ya talitta muku ko ya halitta muku mataye domin ku samu nutsuwa daga gare su. Yace kuma waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya mai wato tausayi da kuma kyautayi a cikin zukatanku. Yau kana tare da mutum, za ka kana son ka kyautata wa iyalinka, ita haka ita kuma ainihin iyalinta. To kaga me ya kawo wannan ƙauna? Kuna tare. Wanda yake mu a fahimtar mu babu a sama da ƙauna a rayuwar nan. Don yau duk abin da kake da shi kai ko babu kai, mai ƙaunarka kana zuciyarsa. Yau iyayenmu ai da ba sa nan, ai ba manta muka yi da su ba, saboda me? Saboda ƙauna. Don me yasa zaka je ka ziyarci kabari? Saboda ƙauna. To babu abin da ya kai ƙauna. Duk wani abin da zaka samu, ayyana yau ka tara dukiya kamar na Dangote, sai ka samu fanɗararrun yara ba sa ƙaunarka, za ka ba ta da wani amfani. Babu wani a rayuwa da baya son a so shi. Yau duk wahalar da kake da iyalinka don su ƙaunace ka ne, kuma su ainihin kare bayanka. Yau zamanto idan babu kai akwai su, su ne za zamanto wato su za su maye gurbanka. To shi sa musulunci ya zo da hanyoyi na tarbiyya daban-daban. Shine Allah yake cewa ku anfusukum wa ahlikum nara, yake cewa ku kare ko ku kiyaye kawunanku da iyalinku. Shine mai ku tarbiyyantar da su akan wannan wato tafarki wanda yake mu a gumu babu sama da shi. Kuma ya zamanto suna da ilimi na rayuwa da kuma ilimi na addini. Sabida wai a wani hadisi da yake da wai laqad nuzilat fi suf Ibrahim alal mar'i an yakuna arifan li zamani. Wato an saukar a cikin littafin Annabi Ibrahim alayhi salam, annabi ke cewa mutum ya san zamanin da yake rayuwa a cikinta. Yanzu zamanin da muke ciki yanzu, idan baka da ilimi na zamani, kai ba kowa bane, kai ba kowa bane. To kaga dole ka san ainihin wato zamanin da kake rayuwa a ciki. In ba shi ba sai ka zama sususu. To shi sa wato musulunci ya horo da ainihin wato yanzu ya zamanto akwai guraren tarbiyya daban-daban na ilimin zamani da ilimin abin nan. Ya zamanto kuma iyaye suna tarbiyyantar da yaransu a cikin ƙauna da kuma addini. To ya zamanto kuma akwai gurare na sulhu na tsakankanin. Yanzu ka dubi kamar Hizban nan da aka kawo, a wai don su magance irin waɗannan fitintunin ne, musamman na iyali. Yawwa, inda za a shiga tsakani a gyara abubuwa. Saboda me? Saboda ainihin shi duk wata al'umma ai iyali su ne tubalinta. Ka ku ga idan suka rushe, mai kenan
Lamura sun
To ka gani.
To Malam, za mu je ga tambaya ta 10. Tambaya ta 10 ta fito ne daga Malam Ibrahim da ke jihar Niger, a kuma garin Minna na jihar ta Niger, inda yake bayyana cewa, Malam, shin Musulunci yana wato hana mutum neman arziki ne ko nesanta shi ta hanyar neman wannan arzikin na haram ko kuma ta haram ko ta hanyar haram?
Wato shi Musulunci bai hana mutum neman arziki ba. Abin da ya haramta shine nema ta hanyar haram. Wato abin da dalili ko shine shi abin da Allah ya haramta yawanci shine wato wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ya zamanto dukiyoyinku kuna tasarrufi a tsakankaninku na dukiya ta hanya ta cutarwa. Shine shi kuma Musulunci abin da ya zo da shi la darara wala dirar. Babu cuta, babu cutarwa. To ka gani, to shi sa mutum yana da, amma ya guji haramun. Shine me haramun? Wanzu kamar irin su cin hanci, irin su almundahana, zamba cikin aminci, da cin amana. Kaga duk waɗannan, kaga waɗannan abubuwa duk suna gurɓata ainihin wato al'umma. To abin da Musulunci ya hana kenan.
To tambaya ta 11 ta fito ne daga Malam Bashir daga jihar Katsina. Yake cewa, Malam, shin shari'ar Musulunci ta dace da zamani kamar su artificial intelligence, bankin intanet da damfarar yanar gizo?
Kamar wannan hadisin da muka kawo na dole mutum ya san irin yanayi da zamanin da yake ciki. Kaga wannan abubuwa ne na zamani wanda yake shi musulun Allah shi ne zamani. Yawwa. Kuma yanzu zamanin da muke yi, matasa kuma su ne ainihin wato su ne wakilan al'umman nan gaba kaɗan. Su ne future na society. Yanzu mu ai mun gama karatu, ba wai mun gama ba ne baki ɗaya, amma yanzu ba za mu koma jami'a mu koma yin inda aka ba mai da hannun agogo baya. To amma waɗanda muke haihuwa yanzu ko waɗanda muka haifa su ne ainihin za su riƙe wato akalar wannan al'umman nan gaba. To su ne suke cikin wato neman ilimi yanzu. To dole su nemi ilimi daidai da zamani. Yanzu idan ba wannan ilimin da kake yi da shi ba, duk abin da ka koya idan babu wannan ya zama fanko. To shi sa Musulunci yana rungumar zamani muddin bai saba wa ainihin wato shari'a ba. Kuma ai Musulunci yakan shiga cikin lamari ya musuluntar da shi. Yanzu misali social media, ai ana sada zumunci a ciki, ana koyar da karatu a ciki, ana yada addini a ciki, ana kasuwanci a ciki. Duk waɗannan abubuwa ne masu alheri. Haka kazalika ana zagin mutane, ana zargin mutane, ana cin mutuncin mutane a ciki, ana damfara, ana waye da a ciki. To kaga abinda Musulunci yake koyarwa a nan shine a shiga ciki don a kawo gyara. To kaga to abinda su Gumi suka kawo kenan, suka musuluntar da boko. Daman san da 'yan boko suke. 'Yan boko kamar bature yake. Ba ruwansa da lamarin addini, shi kawai ya je ofis, ya sa shirt, ya busa taba, ya waye da sauransu. A gani to amma yanzu gashi nan 'yan boko kusan sun fi kowa addini. To wato suna tafiya a kunnen doki. Wannan da wannan suna. To shi sa idan matasa suka shiga ciki za su iya ainihin amfanar da ainihin al'ummarsu. Yanzu misali ai abubuwan intanet ɗin nan ba akwai shi da Hausa ba. To kada ka ɗauka cewa wai su ne suka da kansu da suka ɗauki wasu matasan suka taya su yin wannan abubuwa. To kuma sai da ilimi ake yi.
To Malam, tambayar mu ta 12 ta fito ne daga Hajiya Khadija daga jihar Gombe. Hajiya Khadija ta ce, Malam, ana yawan magana game da kare muhalli da sauyin yanayi. Shin Musulunci ya koyar da kula da muhalli?
Eh, sabida me? Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya hukunta kyautayi akan komai, kyautatawa akan komai. Ina jin a suratul Rahman ne ko Allah yake cewa Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insana allamahu al-bayan ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu yasjudan was-samaa wada'aha rafa'aha wa wada'a al-mizan. Ce Allah ya ɗaukaka sama kuma me ya daidaita mizani. Wato yanzu duniyan nan yana tafiya ne akan wani mizani, wani ma'auni wanda yake a aya ta gaba ya ce Allah ta tagau fil mizan, kada ku tauye wannan mizani. Wato gurɓatar yanayi yana nufin cewa wato ainihin mutum zai iya tauye wannan mizanin ta me? Ta hanyar gurɓata yanayi. Yanzu dubi zafin da ake yi, sabida me? Duk bishiyoyin da kenan duk an sare su. Su ne suke to yanzu kwararowar hamada da ake magana, ai duk yana da alaƙa da wannan gawayin nan da ake yi da icen nan da ake abinci da shi, duk ba mai da su ake yi ba. Shi kuma da Allah zai yi duniya ya yi shi ne a bisa mai mizani, akan ma'auni ya yi shi, cewa idan yau yanayi idan ya kai yanayi kaza kuma rayuwa za ta addabi mutane. To ta yaya ake daidaita wannan a mai da daidaito? Sai an shuka bishiyoyi kuma an inganta ainihin wato muhalli. To bari misali yanzu, misali ai kai ba gwamnati ba ne kake zaton komai, amma a kankin kanka zaka akwai abin da zaka iya yi. Idan ka sha fiya wata kaka jefar da ledar a kan titi, ka samu inda za abin da ake zubda shara ka je ka saka a ciki, kai ma ka taimaka wajen ainihin inganta ainihin yanayi. Sabida me? Ai kyawun yanayi ai kyautatawa ne. Wa zai zama cikin shara? Ko ba gaskiya ba? Ko ina a tsaftace ai kowa zai sha'awarsa. To kaga wannan abubuwa ne wanda yake mutane muna hankalta da su, saboda duk amfaninmu ne. Yanzu yanayin na ya gurɓata ai mu ne za mu lalace. Yanzu dubi yadda kwatocin suke a garuruwanmu, yadda yanayi sai ga yana kawo amai ma da waye da sauransu, sai ga wannan cututtukan na typhoid, na malaria da sauransu. Duk yana daga cikin gurɓacewan ainihin wanda ke da hannayenmu muke yi. Sai mutum ya wuni yana wani soki burutsu akan waye zai ci gwamna, waye zai ci shugaban ƙasa, ya wuni ga kwata na ƙofar gida bai cire ba. Abinda zai amfane shi nan take bai yi ba, yana tunanin wanda abinda bai da wani amfani a gare shi. Kuma ya aqiluha illa al-alim. To ka gani.
To, Malam, tambaya ta 13 ta fito ne daga Malam Yusuf da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda ya bayyana cewa ta yaya manufofin shari'ar Musulunci za su taimaka wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma samar da shugabanci na gari a ƙasarmu.
Wato idan an bi ainihin wato manufofin, illa iyaka shine mai kawo maslaha da kawar da ainihin barna. Me kawo maslaha? Ya zamanto shugabannin da ake magana, ai Allah a wata ayar ya ce usratun minkum, wata jama'a ce daga cikinmu, ba bare ba ne, mutane ne irinmu. To ta yaya za a kawo abin nan? To ta hanyar ainihin wato mu idan za mu yi zaɓe mu dubi maslahar jama'a ba tamu ba. Yana daga cikin abubuwan da za mu fara duba. Ya zamanto kuma su kansu shugabannin ana jawo hankulansu akan abubuwan da suka alkawari za su yi wa jama'a. Mu kuma ya zamanto mu ma muna tarfa ainihin wato Mu akan wannan abubuwa.
To masu kallo da sauraron mu, yadda abin da za mu iya ɗauka a cikin shirin na shari'a da rayuwa kenan saboda yanayi na lokaci. Yanzu a madadin babban malamin namu da muke gabatar da shirin ko kuma yake halartar wannan zaure domin amsa mana waɗannan tambayoyi, wato Dr. Abdulsamad Filin Bugu, sai kuma wanda ya tace shirin, Abubakar Hussein Kidandan. Ibrahim Makama ne ya sarrafa na'ura. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon.